Hanyoyi guda biyu da za ka gane cewa wannan yarinyar ba son ka take yi ba, kawai kuɗinka take so, abun hannunka take so, amma wannan yarinyar ba son ka take yi ba. Na farko shine lokacin da kake soyayya da yarinya, ka ringa fahimtar cewa shin wannan yarinyar tana so na ne ko kuma alherin da nake yi mata ne shi take so, ba wai ni ba. Ran da na dakata ko kuma na gwada ta da alherin da nake yi, za ta daina so na, za ta daina kula ni, za ta daina damuwa da ni, za ta daina girmama ni. Na farko shine duk lokacin da ka yi wa yarinya alheri, ko kuɗi ko kyauta, ka yi mata kyauta amma ba ta nuna godiyanta ba, ta nuna cewa wannan abun is just, ai ba sai na yi godiya ba. You understand? Ka gane, ka yi mata kyauta ba ta nuna ta gani ba ko kuma ta yi godiya, ta nuna ba damuwa. You understand? You understand? Ya nuna cewa wannan ba wani abu bane ba, sai ta ma ba ta ma ta yi godiya. You understand? Ko kuma ka gaya mata, kuna hira da ita, sai kana gaya mata, "Kai, gaskiya I love you, ina son ki." Ko kuma ka gaya mata kalma mai daɗi amma ta ƙi maida maka cewa ni ma ina son ka ko kuma I love you. Ko kuma a chatting ka ce mata I love you. You understand? Sai ta canja magana. Kullum za ku yi magana da ita, za ka gaya mata kalma masu daɗi. You understand? Sai ka ga ta canja magana. To wannan yarinyar ba ta kai take yi ba. Tana da wani wanda take so, kuma kai ɗin akwai wani abun da take samu, buƙatu da take samu a gunka ne shi ya sa ma take tare da kai. Amma tabbas ba kai ba ne, because duk macen da take son ka, take ƙaunar ka, in ka yi mata abu kaɗan za ta yi godiya, za ta ji daɗi, za ta yi alfahari da kai, za ta nuna wa ƙawayenta, za ta nuna wa iyayenta saboda kai ne a rayuwanta, kai take so kuma kai za ta aura. Amma in ta nuna ba godiya, you understand, ba kai ne a rayuwanta ba, kuma she just there for the money. Kawai wasu abu buƙatun da take samu ne kawai a gunka, amma kai ba ruwanta, ba abun da ya shafe ta, ba ka cikin lissafinta. Kana cikin hira kana gaya mata kalamai masu daɗi amma tana canja magana, tana nuna cewa wannan bai ma dame ta ba. Wannan yarinyar fa ba wani son ka take ba. A'a, kawai alherin nan da kake mata shine ya sa har yanzu kuke tare da ita. Amma kai baka cikin lissafinta ko kaɗan, baka cikin lissafinta. Because na sha gaya muku cewa duk lokacin da ka yi wa mace kyauta ka ga ta nuna cewa wannan ba wani abu bane. Duk lokacin da ka ga mace tana da tunanin cewa sai ka yi mata abu ne ta gane kana son ta. Sai ka siya min iPhone 15, sai ka siya min waya, sai ka min kaza sannan in gane kana son na. A to wannan kar ka yi mata ma da yawa, kar ka yi abu da yawa, saboda in ka yi abu da yawa za ka zo ka sha kunya. Za ta zo ta yaudare ka daga baya, zai maka zafi. Da zaran ka ji mace tana mentality ko kuma tana da wannan tunanin cewa sai ka yi mata kaza, ka yi mata kaza ne sannan ta gane kana son ta. Kar ka yi abu da yawa, za ta zo ta yaudare ka ko kuma za ta zo ta baka kunya. Irin wannan mace, a'a. Shi soyayya ba kasuwanci ba ne. Zo mu zauna kuna soyayya, za ka yi wa mace alheri ba sai ta tambaye ka ba. Za ka yi mata kaza, ka yi mata kaza. Amma in ya ga cewa ya zama kaman dole ne sai ka yi, you understand? In ba ka yi ma alama ne ya nuna cewa ba son ta kake ba, you understand? To daga nan za kar ka yi abu da yawa. Saboda wannan irin wannan mace za ta zo ta yaudare ka. Nan gaba za ta zo ta yaudare ka, ta dumping ɗinka zuwa gun wani. So in ka yi abu da yawa zai zo ya maka zafi. Irin wannan ne za ka ga ka yi mata abu da yawa zai zo ya same ka kullum kana tunanin ta yaudare ka, kana jin zafi a zuciyanka. Ka gane? Saboda me? Ka yi abu da yawa shi ya sa yake maka zafi a zuciyanka. Na biyu shine duk lokacin da ka kawo magana mai muhimmanci, especially maganan aure tsakanin kai da ita, sai ka ga cewa a'a, you understand, ba ta so ta kawo maganan aure. Ita dai kullum magananta shine ya za a yi ka siya mata kaza ko ka ba ta kaza. Shine ta fi focusing ita kullum a kanta, damuwanta matsalanta ba matsalanka ba. Duk lokacin da ka kawo matsalanka bai da muhimmanci a gare ta, amma matsalanta shine yafi muhimmanci a gare ta. Irin wannan yarinyar she is very dangerous. Ka yi a hankali. Duk wanda yake son namba na, yake son littattafai na soyayya da zai gyara soyayyanka, ka fahimci mace da kyau, guda 10, guda bakwai. Ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp, in sha Allahu. Zan gaya maka kuɗin littafin sai ka siye shi in tura maka PDF ne, complete book.